Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, akwai kuma Brother Ibrahim yana nan tare da mu. Ina ce salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ya kake, ya kuma family? Ina fata kuna lafiya.
Alhamdulillah, muna lafiya, da fatan kuma kuna lafiya.
Mu kuma muna nan lafiya kalau, sai dai wani abin da yake kuna yin kuna ban mamaki, abin kuwa yana ban tsoro, domin in kuna yin wannan abin da shi ku kara sa mini shakku game da shaninku. Ka gane ko? Kuna kara sa mini shakku.
Wani abu kenan?
Abin da ke cikin ne, ina zamana sai kuka mini sako. Na ce kuka mini sako, kun san kanku. Sakon da kuke yi mini game da Sheikh Abdullahi Balalau shi ne kuna bani haƙuri, wai Mr. Fuad Umar, Kibla FM, wai don Allah mun gan kana magana game da Sheikh Abdullahi Balalau, ka ta kuma wani rubutu Kibla FM kun zo kuna cewa kaman an mishi shari ko kuma kuna cewa kaman ba barawo ba ne. To, wai Mr. Fuad Umar, muna kaunanka, kuma abin da muke so mu ga maka ne, kaka sa kanka ciki, kaka ce kaman ba barawo ba ne. Wai in kana fada haka nan, an ce kai kuma dan izala ne, shi yasa kar ka fada haka nan ka ce ba barawo ba ne. Wai domin girman Allah ana bani haƙuri in bari wannan maganan nan, in bar cewa kan ba barawo ba ne. To wannan Brother Ibrahim, wannan mummunan shawaran da kuke yi ta kasa kun ban mamaki kuma ban dariya. Bi ma'ana kuna neman support, kuna neman ni kuma in dai kun ce kar in ce ba barawo ba ne, me kuke buƙata kenan? Bi ma'ana kuna son bi bayan magana nan ni kuma in ce kaman kaza ne. Kaga abin da kuke yi. Shi yasa irin wanga abin na ce muku ba gaskiya cikin shaninku. Kuna fito wani ku zo ku yi abu, amma ba takuwa. Ba ku da wani wato zuciya mai kyau sam cikin shani. In ba ka ta kaka ya kamata mutum a ba shi irin wannan shawara independently, kuma ana so ya zo ya faɗa mummunan abin, kyakkyawan abin da ya faɗi, zaton kirki nawo wani ka faɗi an ce kai mutumin izala ne. Shi yasa don Allah ka fi da bakinka cikin ka bar fada haka nan. Brother Ibrahim, wannan magana za ku gaji, za ku ba kanku wahala, domin ni ba yi wannan abin ba. Ka gane ko? In gaskiya na gabana na fahimci abu, ba batun izala, ba batun Tijaniya, ba batun kadiriya, ba batun shiya, zancen gaskiya ke yi. Shi yasa wannan shawaran ku na mika muku kayan ku, ba na karɓa, ba na so. Bismillah.
To, Brother Fuad, ni duk da ba ni na aiko da wannan sako ba, na game da wannan magana na kar ka ya shiga izala ko ka ce shiga cikin ka fita izala. Shi gaskiya wato guda ɗaya ne, ko da izala ko da wani aƙida ma kake, in dai akan gaskiya ne, wannan babu laifi mutum ya kasance da wannan ɓangare ɗin. To amma ni a fahimta na a game da wannan abun da yake faruwa, kalman cewa ɓarawo ɓarawo ɗin nan, ai ina ga bai kamata wai a kawo shi ba, domin Bahaushe ya ce in babu rami me ya kawo rami. Idan maganan nan dai na kwangila kwangila ɗin nan ne shine ake kuma wato shi Imam Balalau yana da mutane a ciki, akwai lauyoyi a tim nashi, akwai almajirai a ƙungiyoyinsa wanda suke kare shi, suke kare wannan tafiya ɗin. Akwai kuma masu magana ma da yawun shi, kuma shi ma ɗin ana ganin yana magana a wurare daban-daban. Wato abin da su mutane suka fi so hankalinsu ya fito ya kwanta shine a game da wannan al'amari ɗin, duk da babu wanda ya ce masa wato ɓarawo, wato ya fito ya kare kansa ne ake nema domin mutane su samu hankalinsu ya kwanta a game da wannan sharri ko kuma a ce neman gaskiya da mutane suke yi a game da wannan faifayen bidiyo ko kuma a takardu da suka karaɗa a social media da sunan kamfanunnuka da kuma sunan wato namban asusun ajiya na account kenan.
Wanda yake ɗauke da shi sunan wannan babban malami ɗin. Wato duk wannan kace na ce ɗin da an ya fito ya magana ɗaya zuwa biyu, da wannan abun wato ba zai bai faru ba, domin kawai ya fito ya ƙaryata. Kawai abin da ake so kenan, ya fito ya ce a wannan abun ƙarya aka masa, ƙazafi aka masa, ƙage aka masa. To shine abin da mutane suke so, ba wai wasu masoyansa ko kuma wasu masu neman kare maluma ko kuma masu neman kare ƙungiya ko kuma neman suna su fito su gaba da cece kuce a kai ba. Shine abin da mutane suke buƙata kawai a wurinsa. Ko da ba wai hakan ƙagen aka masa, amma ya fito ya faɗa in dai mutane za su fi barin ma magana ɗin, za su fi kafuwan gaskiya su ce eh, wannan abun gaskiya ne, Alshek Bala Lau ya fito ya kare kansa. Amma kaga har yanzu abin da mutane suke jira kenan, dan bai fito ya kare kansa ba kan wannan magana ɗin, Brother Fuad.
Ai Brother Ibrahim, ka makara, ka makara, ka jima kana bacci, domin kana cewa wai Sheikh Abdullahi Bala Lau wai ya fito ya kare kansa, kuma har wa yau bai fito ya kare kansa ba. She na ce maka ka makara. Kaga abin da ke cikin ne da yake ba gaske cikin sha'anin. Kaga Ubangiji da kanshi shi ya wanke Sheikh Abdullahi Bala Lau fa, shi ya wanke shi. Domin ka duba lokacin da aka ce ya zo ya yi magana, ya zo ya yi magana, ya zo ya yi magana, me yasa ya yi shuru? She Ubangiji azza wajal she ya fito da mutane da ke kamfanin nan da suke own, inda aka ja ka didibiya mishi maganganun duka, masu abin suka fito. Suka fito kuma da takarduna kala-kala, suka tabbatar ma duniya gaskiyar zance. Kagan tun wannan lokacin nan ba wani magana bai fito zai faɗi mai zai zo faɗi. Wannan lokacin na Ubangiji ke ne wanke shi nau. Domin abin da ake zargen nan, masu abin sun fito sun karyata, sun ka takardu nan. Kaga ce sa nace kama kara, inda an yi wannan an kare, to abu ɗaya ya saura. Abu ɗaya ya saura shine me?
Wani abu kenan.
Abin da ya saura ne shine waɗanda suka mishi wannan abin su ba shi haƙuri dai sun zalunce shi. Shine gaskiyar magana. Shi kawai saura. Domin kaga in ba ka yi wannan ba da haƙuri ba, sha ce da gangan ka yi. Domin abin da ka zata koko kake tunanin shi farko, shi aka fito da takardu nan, masu abin suka fito suka own up. To kaga she ka yi abin da ya dace, she ka ce kamar kai ka samu wrong information. Gashi nan information da yake shine gaskiyan ya fito, shi ka wanke kanka. To ka gani, shi yasa tun farkon nan na ga maka abu ɗaya ne aka so a fahimtar da mutane. Abu ɗaya ne. Shi wasu su ce wai me yasa nake cewa ba barawo ba ne, bai sata ba.
Na'am, na'am.
Abin da yasa nake faɗa haka nan, domin ka san kwakwalwan Fuad Umar yana da zurfi, deep sosai, kuma yana da faɗi, ya fi teku faɗi. Shi yasa wannan maganar tun farko na dago ma'anan abin da aka zo yi da sunan baban kenan. A gwada kaman barawo ne ya sata. To da abin bai yiwu ba kuma sha ka zo aka ce kuma bayan mun zo mun yi bayani, an nuna bin karara kaman ba wani satan da aka yi. Shi aka fito kuma aka zo aka magana wai to waye ce barawo ne, waye ce ya yi sata? Shi na ce alhamdulillah rabbil alamin, ashe an tabbatar kenan Sheikh Bala Lau ba barawo ba ne. Nan kuma su suka ce wai karin ce kaman ba barawo ba ne, in ba kan na ce ba barawo ba ne an saka ni cikin Izala. Ni kuma an ce ni kuma Izala ne. Sai ya kamata karin ce ba barawo ba ne. Alhali Ubangiji ya wanke shi, abin da aka zo aka dibiya mishi duka, owners sun fito sun clarify abin nan, ya fito karara, me ake jira? Ya kamata ba shi haƙuri. Ya kamata ba shi haƙuri. Sannan kuma banda ba shi hakurin nan kuma a wasku in ya zo wurin irin wannan maganganun nan a fito ana pushuwa da sunan mutum karara, ba masalta ma ba, balantana a ce ai da aka yi zancen ba fada suna ba, wannan an kira sunan shi ne direct ciki. Kaga abin da ke da zafin nan ke nau, wurin nan ne batan sunan yake yi. Domin akwai wani abin da ake yi, Brother Ibrahim, wanda ba a kira sunanka, she ka gan kaman ko da kai ne sha ce ba fada suna ba. To wannan ma yana ya baka wani cover kadan, yana ya bari dai wani asiri yana rufe kadan. Amma abin da yake an kira sunanka karara ciki, to ka san kaman something is at stake.
Wannan lokacin nan abin ya turn out ba haka nan ba ne. The right thing must be done. Shine me su yi bold su ba shi haƙuri, sannan su wasku kamar approach su nan was wrong. Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, haƙuri yana da kyau, wato a ba da haƙuri idan an yi wa mutum laifi. Yayin dai har mutum ya yi laifi, to ni ina so ni ji kamar su wane ne za su zo su ba da haƙuri ɗin kenan. Wanda suka buƙaci wato shi ya kawo hujjoji ɗin, ko kuma wanda suka fara fito da ita wannan magana ɗin?
Kada su mana.
Idan har kaga ka buƙaci cewa su kawo, su zo su ba da haƙuri, to su ma fa sun yi demanding abubuwa daga baya wanda kuma ba a biya musu wannan buƙatu ɗin ba. Na farko shine shi wanda aka masa, shi wato wanda abin ya bayyana a kansa bai fito ya kare kanshi a kayi ba.
Na gaya maka wani Allah ya wanke shi. In Allah ya wanke mutum kuma me muke jira? Da aka ce Sayyida Aisha, matan manzo Allah, aka mata sharri kage, wasu suka ta masawa wai ta defend kanta. Why defend ta a taƙaice? Ba Ubangiji ya wanke ta ba? Shi yasa in Ubangiji ya wanke mutum, Shikenan, ba buƙatar mai shefa kala kuma.
Ubangiji ya wanke ta.
Ba buƙata.
To, Ubangiji ya wanke, amma wannan misali din kwata-kwata Brother Fuad bai hau ba. Dalili kuwa shine shi wancan da wannan abun kwata-kwata ba iri ɗaya ba ne, domin akwai allegation, akwai zarge-zarge, duk da zan ce ba wai akan shi Imam Bala Lau ba, a'a, akan wasu daga cikin maluma wayanda ni da kai duka mun san su, amma dai shi wannan wanda ya bayyana a kan shi, idan har ya kasance babu hujja ɗin, wato ya bayyana cewa za a yi haƙuri ɗin. To amma akwai mutane da yawa fa wanda suka yi mubahala akan wannan ƙadiyya ɗin. Ni na gani, ban sani ba ka gani, wanda mutane suka yi rantsuwa da Alƙur'ani game da wannan magana
kai kai kai. Ai Nigeria ne inda Nigeria inda ka ce za ka sa kan wani zo kan a sunan shi video daga Nigeria zai maka wani rantsuwa da Qur'ani, ka ce shikenan ka yarda da wannan magana, an damfare ka.
Brother Fuad.
Akwai wasa ne. Inda Nigeria na maka wani abu, an damfare ka. Don Allah wani aje da shi gefe, mu yi practical. Abin da yake an kawo nan bai hold any water ba, period.
To yawwa. To yanzu Brother Fuad, wannan kamfani da ta kawo information din ai a Najeriya take. Yanzu ita ma za a iya hukunci kamar yanzu yadda ka faɗa cewa za a iya damfara din, su ma za su iya damfara mutane su ce ba gaskiya ba ne, kuma gaskiya din kenan.
A su sun kawo takardan mana, sun kawo takardan, ba batun ka zo ka wani rantsuwa kawai ba ne. A inda ka yi rantsuwan da kana kawo wani abu ka kara, ka gane, in ba ka makaryata su zo su yi rantsuwa kawai su gudu. Wannan sun kawo takardun nan ne karara an gani, suka nuna, kuma suka tafi inda kamfanonin suke kuma suka yi video, ga sunan komi karara ne, ba wani daki suka ɓoye suka yi wannan magana ba. Ka fahimta ko? Shi ne za a yi za a ci ana wani shakka wannan sun tafi on the ground.
Yanzu Brother Fuad, da kamfani su zo su kawo maka, da alkali ya wanke ka a gaban kotu, da kuma kai ka wanke kanka a gaban kotu, a gaban mutane, wanne ne ya fi mutane za su gamsu? Da misalin ko alkali barin karasa.
Bin duka shi ba Karasa.
Misali da alkali ya ce kai ba ɓarawo ba ne a gaban kotu, da kuma kai ka gamsar da mutane su fahimci kai ba ɓarawo ba ne, wane ne ka fi kima a gaban mutane?
Kai, na ga maka Allah ya wanke mutum, kana batu alkali ya wanke shi. Allah ya wanke baban, ya nuna kamar Sheikh Abdullahi Bala Lau ba barawo ba ne. Abin da aka faɗi nan bai da mazauna cikin, bai shiga ba, bai da wani weight. Sai kan kana ce mini yanzu ka mu a wurin alkali. Kai musulmi ne fa wo. Sai nan ganga Ubangiji ya wanke mai shi karara. Abin da manzo Allah ya kawo na dokokin Allah da aka ce ana buƙata domin a tabbatar wani barawo ne ko wani yayi kaza, duka abin ya fail. Sannan kuma Ubangiji ya kawo kuma mutane kuma suka zo suka shaida on the video, suka kawo takardunan kuma duka gashi karara. Ubangiji ya wanke shi karara. Shi yanzu kana zance kana min tambaya shi in alkali ya wanke shi wannan bai fi ba. A ni musulmi zan ce wannan ya fi? Ga nan Allah ya wanke mutum, kana mini zance wani alkali. Don Allah bari magana kake yin nan. Kibla FM muke nan. Kibla FM muke nan.
Allah sarki. Eh, gaskiya ne, Brother Fuad. To, mu dai mun san wannan ƙungiya na Izalatul Bid'a ƙungiya ce da take koyar da addini, addini kuma na musulunci.
Masha Allah.
Wato an ginu ne akan tafiya ne na Alƙur'ani da Sunna. Kuma a sunnan na akwai yanda shari'a ta bayyana yanda mutum yakan zo ya kare kansa.
Lokacin tarihi ya bayyana mana lokacin Sayyidina Umar yana khalifa, an raba kaya, zannuwa wanda aka gan shi da guda biyu, ko kuma mu ce getto wanda ake ɗaura a lokacinsu. A ciki aka samu wani ya tashi ya ce, kai ne khalifa ka raba mana ɗaɗɗaya, ya muka ganka da naka guda biyu? Me suka yi masa? Me ya masa wannan almajiri ko kuma shi sahabinsa me ya yi? Ya zarge shi kenan, alamu abin da nuna ya yi zargi. He ya ce masa, ka raba mana ɗaɗɗaya, mu mun ganka da biyu, ya kai ka samu biyu? Ka ji tsoron Allah. Sai ya ce wannan ɗayan na ɗansa ne Ibnu Umar, shi ne ya bashi, saboda guda ɗaya ba da ya ishe shi ba. To, cewa da ya yi wannan ɗan na Ibnu Umar, kuma mutane aka tabbatar Ibnu Umar ɗansa ne ya bashi ya zani ko kuma getto ɗin ya zama guda biyu. Shi ya wanke kansa, ba wai a ciki ne al'umma suka fito ko kuma Ibnu Umar ya fito ya ce, a ni ne na bawa babana ba.
Na baka misali da matan manzo Allah, kai ma kaje kana kaje ka sako kasa. Na kai ka gidan manzo Allah, sai ka sako kasa za ka wani Ibnu Umar. Ni na je wurin matan manzo Allah, wato wanda ya tada manzo Allah daki da ya suke, matan shi ne. Na kawo maka misali abin da ya shiga tsakanin shi da ita, iri yanda aka kirkiro magana aka rataya mata. Na gwada maka yanda ita Allah ya wanke ta, ya kunyatar da mutanen da suke so su create something out of it. Sai kai ka zo kana mini za ka da ni kasa, na kai ka sama. Amma Brother Ibrahim, sama fa na kai ka.
To ai shine muka ce muna tafiya ne akan Qur'ani da hadisi.
Sai da kai ka gidan manzo Allah kuma sai ka fita gidan manzo Allah za ka wani wuri.
A to ai wannan Khulafa'ur Rashidin ne, annabi ya ce mu yi koyi da su.
A to ni ne na kawo maka abin da ya shiga tsakanin annabi da matansa. Sai ka aje wannan, sai ka aje wannan, sai ka sako kasa za ka wani wuri.
Ai abun koyi ne.
A'a, yanzu ni na misali na manzo Allah da na bakan nan shi kawai ya kamata kulle maganan.
zargi
In ka bar manzo Allah ka ce zaka sauko yanzu na zaka me kake yin nan? Me kake yin? Bi ma'ana kana neman wani sahabi da zaka doki maganan shi ko example shi ka buge na manzo Allah kenan?
Ai an ɗauki wancan. Ba wanda ya ce ma.
To tun da mun doki na manzo Allah nan shi kenan an gama kenan, bari batun Ibn Umar ne yanzu.
Ba a gama ba. Ba a gama ba, Brother Fuad. Ai menene zargi duka ake magana ai. Ana zargi ne ai. Kuma ta tabbata. Ba an tabbatar ba? Ai kaga yanzu shi sai na Umar shi ya kare kanshi da kanshi. Shi kuma Nana Aisha sai matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ne kare ta. To ka gani duka menene an ba mu reference ne yanda ɗan adam idan ya tsinci kansa, tunda yanzu ai aya ba zai sauko ba. Tunda aya an gama sauke aya yanzu. Tunda aya an gama sauke aya ba zai sauko ya nuna cewa sai a ɗauki menene reference na wancan ya faru, shine Sayyidina Umar shi ya faɗa da bakin shi ya kare kanshi a gaban mutane. Kuma mutane suka gamsu suka tabbatar.
To yanzu ga da aka yi masai da Aisha, da aka yi masai da Aisha kage sharrin nan ta fito ta sa cikin tsakiyar Madina don ta zo ta kare kanta. Haka ta yi? Haka ta yi? Ba haka ta yi ba. Waye kare ta, waye wanke ta?
Allah ya wanke ta.
To ka gani, shi yasa na ce maka Sheikh Bala Lau kuka ce fito ya fito ya fito da bai fito nan ba. A taƙaice wato an samu wa'anda yake abin ya shafe su sun zo su yi magana. Indirectly na waye wanke shi? Bai magana ba wa makagan Allah wanke shi.
Ba ɗaya ba ne.
A dai ya ne mana, shi yasa na ce maka kamar na farkon nan.
Girman ba ɗaya ba ne.
Na farkon nan, kaga matan manzon Allah ne kuma an sauko abin nan karara. Amma yanzu zamanin mun nan akwai abin da ke faru shi kan kamar wangan ga yin Allah ke ciki. Mutum ne aka dibiya mishi wani abu da abin ba nashi ba ne, kuka ce wai fito zo kare kanshi, kuka ta insist. Amma shi Ubangiji ya kawo waɗanda yake abin ya shafe su, wanda suka sa abin, wanda suke da kamfanoni suke da, sai suka fito da takardun nan sai suka karya taku karara. Ta wannan lokacin nan shi bai magana ba, amma Allah ya wanke shi indirectly, shi ya wanke shi. Shi yasa abin da ya kamata ku ne haƙuri ya kamata ku ba Sheikh Abdullahi Bala Lau. Haƙuri ne, ba magana ba ne.
haƙuri Duk wanda suka ce yayi sata dole su ba shi haƙuri.
A abin da kuka
Amma wanda suka ce suna zargi, in dai zargi kake yi, ba hana zargi ba.
A'a.
Yanda zai zamto
zargi, musulunci bai baka dama kai mummunan zato ba.
Bai baka dama ba.
Ai ba mummunan zato, ai ba mummunan zato nace ba.
To me yasa
zargi daban, mummunan zato daban.
A'a, suna shigan juna.
Zargi daban,
suna shigan juna. Ga abin da yasa nace suna shigan juna, Brother Ibrahim.
To ba ɗaya ba ne.
Ina kawo ka, suna shigan juna. Ga abin da yasa. Ka gan ka ce zargi daban, zato daban, ba ka faɗi maganan daidai ba. Kaga akwai zargi, zargin da yake mummunan zargi ne, zato ne, zato ne. Ka gane ko? Shi yasa zargin da yake kuma kyakkyawan zargi ne, shi kuma zato ne. Shi yasa in dai za ka yi zargi ne, za ka zargi wani da wannan zaton ba da tabbas ba, dole ne ka yi mai kyau nan, ka yi kyakkyawan nan. Domin tun da ne ka ce zargi ne, zargi ne za ka yi, baka da tabbas, baka da tabbas, za ka zargi ne, to mai kyau ne kamata ka zargi mai shi da shi. Me yasa ba ku zo kun ce kamar Sheikh Abdullahi Bala Lau ya je ya ba wasu wato a talakawa taimako lokacin da yake azumi? Me yasa ba ku doki ba ku miki wannan zargi ba? Ai wannan kyakkyawan zato ne.
Baka bambance mana ba, ka je faɗa.
A na ga maka zargin da yake bambance maka. Zargin da yake mummuna duka zato ne. In dai ba zato ba ne, ya kamata ya zama tabbas, ya zama gaskiya ne. Ko ba haka ba ne? In dai ba gaskiya ba ne, zato ne.
To Brother Fuad, bari in ce wani abu. Mu a Hausance ma akan ce, ko a shari'ance akan ce zato zunubi, ko da ya kasance gaskiya. Mukan ce zato zunubi. To kaga babu wani zato da ka zaci kaza, zato zunubi ne. Saboda kaga ya kusa da abu mara kyau kenan.
Zato mai kyau, zato mai kyau ba zunubi ba ne, gyara maganan ka.
A'a, ai na ce ma kalmar Hausa, kalmar Hausa ai Brother Fuad ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, za su iya
Ko kalma Hausa ma zato iri biyu ne, zato iri
Kamar yanda ake, kamar misali yanda Bahaushe yakan ce in ka ga gemun dan uwanka ya kama da wuta ka shafa wa naka ruwa ne. Ai a musulunci ya kamata ka taya shi ko kashe ne, amma Bahaushe ya ce wai ka shafa wa naka ruwa. To a misali a Hausance akan ce zato zunubi, to mu ma bar shi a zunubin, kar mu ɗauke shi a Musa yana da kyau akwai kuma. To idan aka ce zargi, yanzu ko kotu ka je a kama ka a ɗaki ka je ka yi sa a kama mutum ya je ya yi wani abu mara kyawu, idan aka kama shi aka kai shi police station ana charges ɗin shi, in ana shari'a kotu bara a taɓa ce masa wane mai laifi ne, mun kama shi da laifi kaza. Za ka ji ana ce ana zargin wane ko ana zarginsa da ya yi kaza, tunda ba a tabbatar ba. To zai iya kasancewa shi ne, zai iya kasancewa ba shi ba ne, domin mutum zai iya taka sawun ɓarawo, ba shi ya yi wannan abun ba, kuma sai ya kasance ko suna iri ɗaya. Yanzu zai iya kasancewa sunan abu ya kasance iri ɗaya, sai ka ɗauko kawai. Yanzu ina zuwa sai a ce a Musa Isa ya yi sata, ko kuma a ce a wani Mr. A, Mr. B ya yi sata, sai ka zo ka ga Mr. A, Mr. B, ka ce a wallahi yanzu na ga Mr. A, Mr. B an rubuta, kuma ka san wani Mr. A, Mr. B kaza. To kaga kana zato, kana menene, kana zatonsa da wannan al'amari din. Ka gani?
Bari Bari maka magana da kai batun kotun nan.
kana zargi.
Kana ji? A wurin nan ma ba zato iri da yake yi ba. Domin yanda prosecutor suke zato mummunan nan, kai kuma wanda suke nan akwai ɓangaren da suke maka zato mai kyau. Su ne suke defending ka. Shi yasa na ce maka zato iri biyu ne. Wanga su yi maka zato kaman kai da gangan ne kai kaza. Wanga kuma su ce ka ba da gangan kai kaza ba. Haka su ma zato ne. Yasa zato iri biyu ne, akwai defense, akwai offense nan. Ko mu ce prosecutors. Shi yasa in ka zo ka ce wai cikin kotu ma ana maka zato ne, eh, she ka yi magana ka ce ana maka zato, amma kuma akwai ɓangare kuma da yake suna maka zato mai kyau. To musulunci wai ka yi mai kyau nan. Shi ne inda nake son jawo ku kenan. Inda ka gani, inda nake son jawo ku kenan, in tunatar da ku musulunci nan wai ku yi mai kyau.
Now, na yarda da maganan ka, Brother Fuad, musulunci ya ce kai mai kyau. To misali, musulunci akwai abubuwan da ya ce mana kar mu kusance su. Musulunci ya ce kar mu kusanci zina, kar mu kusanci shan giya, kar mu kusanci wasu alfasha. Sai musulunci da ya gaya mana wannan, sai a cikin mutanen mu musulmai wanda mun sani, sai muka ga wasu suna kusanta. Ƙarara aka ganka kana kusantan zina.
Me shi shi wanga
Yanzu wanda dai maka zato wanda a broda, barin karasa, barin karasa, barin karasa, broda Fuad. Idan ni na ganka kana kusantan wayannan abubuwa din, sai ne zaton kana yin wannan abu mara kyau din, na yi laifi?
Babban laifi ne.
In ganka yau ka wuce a motanka da wance, gobe ka wuce da wance, jibi ka wuce da wance, yau ka shiga ɗaki da wance.
Babban laifi ne. Babban laifi ne mana.
Sai in ma zaton cewa kana koya mata karatu ne a cikin ɗaki?
Na ce maka babban laifi ne. Sai sa duba Sai sa duk duniyan ka ba wanda ya san dokan nan na musulunci da ya ce maka man ba laifi ba ne kamar mai shi mummunan zato domin ka gan shi da wata.
To, na'am.
Sai sa musulunci ma yake cewa kaman ka shiga wannan gonan ya kamata ka tabbatar fa. In ba kai tabbatar ba, ka doke shi ba haka nan ba ne, ba tunanin ka nan ba ne. Ka wanke mishi, ka wanke tunanin kan nan. In ka yi shi negative duka ka yi laifi. Sai dai ka tabbatar. Shi yasa wannan tambayar ka tambaye duk malamin duniyan da ya san wannan dokokin musulunci nan, ya ga maka ba daidai ba ne ka mishi wannan mummunan tunani ba. Ba daidai ne, musulunci ya hana. Ya hana.
Ko da a yanda mai ahadari ya ce mana alhalal bayyana, a halal bayyana na abu ne, haka haram ma a bayyana suke.
A'a, ina ga maka wanga misalin da ka yi na wace ka tabbatar.
Ko da ya bayyana mun ga halal ɗin mun gani, shi ma duka kar mu yi zato.
A kakai mummunan zato.
Ai,
Kakai mishi wannan zato, haramun ne.
Ai ban ce na tabbatar ba.
To wannan zato na tun da baka tabbatar ba, kaka mishi wannan mummunan zato na, period.
Amma abin da nake nufi
Musulunci ya faɗi haka.
Yes, yanzu ko da mutum na gan shi yana aikata alfasha, kar na ce masa, kar na zace shi cewa yana yi, ko da yana aikata munkari.
Yanzu za ka Duba, kana ji.
Ah, to ai musulunci aya ne.
Ba ka Musulunci wa kai duba wa ka kai mishi mummunan zato ka tabbata yayi abin nan. Misali, kaga wani ya riƙa wani kwalba, sai ka yi gan kaman kwalban ya kama da kwalban giya, sai ka mishi zato ka ce wanga dai mashayi ne na shan giya. Musulunci hana wannan abin nan. Don ba ka ga yana shan giya ba.
To, shine nace mutum yana A'a.
Kuma abin da ya riƙa kuma baka tabbatar kaman giya ba ne. Yanzu za ka kawo min sabon misali ko ka sha wuta kai.
A'a. Mutum ya riƙe kwalba, a'a, mutum ya riƙe kwalban giya bai sha giya ba, sai na ce a'a, ai ba kwalban giya ya riƙe ba, kwalban Fanta ya riƙe, kwalban Maltina ne. Haka musulunci ya ce ko?
Eh, Ka dai ce ya riƙa kwalba kawai.
Ko da ba? Eh, kuma an rubuta giyan a jiki, amma karin ce kwalban giya ya riƙe.
Ah, kai dai ka ce ya riƙa kwalba domin me? Kai example ka adun kai kin ka ce kwalban giya.
Ba fa na ce ya sha giya ba, a'a, ban ce ya sha giya ba. Na gan shi da kwalban giya, karin cewa ne ya riƙe kwalban giya, sai dai cewa ne ya riƙe kwalba.
Sai sa wancan misali ka na buge ka, yanzu ka kawo kan kwalban giya. Kwalban giyan kuma bari kawo ka. In ka ga mutum ya riƙa kwalba hannun shi, ko an rubuta giya kan kwalban nan, kaka mishi zato kamar ya sha giya.
Eh, bai sha ba.
Period. Zato nan ne.
Amma yana yawa, amma zan iya a adalci zan iya cewa ne ya riƙe kwalban giya?
An ka je kana yawo kana cewa kan wani ya riƙa kwalban giya, wani ya riƙa kwalban giya, indirect kana gama mutane yana shan giya ne.
A'a.
Ma'anar maganan kenan.
Ban ce ya sha giya ba, amma a'a, ya riƙe kwalban giya.
Sai sa na ce maka kaman in ya zo Sai sa na ce maka kaman inda ka je kana yawo kana gama mutane, na ga wani ya riƙa kwalban giya, na ga wani, to ko wanda yake yana da the lowest IQ duniya ya san abin da kake son ka yi sar shine mai wani na yana shan giya. Period. Ma'anar shi kenan.
To Brother Fuad, ayan Alkur'ani ne fa tace kar ku kusanta, sai na ga ya kusanta, karin faɗa kenan.
Allah. A'a, kai yanzu ga da abin da kake ga ya kusanta na abin ba shi ba ne, kai laifi, shi yasa ka ce kaka mishi wannan mummunan zato.
Eh, to ai abin da ya faru kenan.
A yanzu ga yanzu ga ba wanga maganganun da kake yin ga me gano shi da Me ina kawo ka, me gano shi da maganar Sheikh Bala Lau yanzu ga da yake na bubbuga ka kai, duba, na maka bulala, na gasa kan zafke kan soya ka kan Kibla FM.
An ce menene Kar ka kusanci haram.
Me hada wannan maganan gada Sheikh Bala Lau?
To Ai Brother Fuad, kai ne ka kawo magana har muka yi so nan wurin. Kuma maganar suya da sauransu.
Ya rikice Ka rikice.
Ai ka fara yin ƙauri ma, ka fara ƙonewa. Domin abin da ya faru da na kawo, barin linkin maka zuwa wannan magana da muke kayi shine na kar ka kusanci laifi shine menene abin da duk ya faru shine menene akan kwangila.
Duba, bari mu buɗe waya, za mu buɗe waya domin yanzu ga gaskiya abin da ke faruwa ga gaskiya duniya sun ganda nake jijjiga ka.
Na'am.
Ina so mu buɗe line yanzu nan, masu sauraro kuma su kira su shigo cikin wannan magana ga, domin wato open discussion ne. Kowa da kake saurara Cable FM, kana ka kira yanzu nan, ya so ka zo In ka zo ka sha ni ka sha, domin yau ina sassake wuta ne sosai. Ina sassake wuta ne sosai sosai sosai. Brother Ibrahim, gaskiya na Allah ya rikice, domin duwa misalan da ya je na ba da wadanda yake bi. Abu ɗaya ne. In ka ce Sheikh Abdullahi Bala Lau an ba shi kuɗi bai yi ba, ya je ya karɓi wani kwangila bai yi aiki ba da sauransu. To kana gama mutan duniya kamar ya sata ne. She bincike mu ya nuna karara kamar bai sata ba. She kuka zo kuka canje yanzu, kuka ce ku ba ku ce ya yi sata ba. Ku ba ku ce ya sata ba. To yanzu menene pointin ku yanzu ga? Tun da ba ku ce ya sata kuma bincike ya nuna kuma bai sata ba, ya kamata ku fito ku ba shi haƙuri. Shi ne kawai. Ga wani kira kan line. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Wa ke kira, daga nake kira?
Abbas ke magana daga nan Jamus. Assalamu alaikum Professor Fuad, ina muku gaisuwa da kai da Brother Ibrahim, barkanku da warhaka.
Barka kare Malam Abbas.
Da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya.
Welcome to Kibla FM. Alhamdulillah.
Mr. Fuad, wannan ya shigo gaya fa.
Ya shigo gaya. Kama kaga haka ko?
Malam Ibrahim.
Ya shigo gaya.
A na ga haka. Don na ga inda kake tura shi, shi ma yana ƙoƙari dole sai ya fita ya tura ka wani gu.
Bai yawa. Bai yawa.
Kuma maganar kan na hujja ne mai ƙarfi, don a takaici ma a ce za a yi magana ma a asalin kai mutum a matsayin ka musulmi mumini. Eh? Wai ka riƙa wa ɗan uwanka musulmi kuma zato mai kyau.
Mai kyau.
Zannu bil mu'minina khairan shine kawai kai masa zato na alkhairi.
Gaskiya ne.
To me wannan cikin zato da aka yi masa zato ne na alkhairi?
A ba na alkhairi ba, mummunan zato ne, mummunan zato ne.
Ai ba alkhairi ba ne. Mummunan zato ne. Sannan kuma hujjoji da za a kawo kuma babu wani hujjoji kwakwarun hujjoji da za a nuna cewa gashi nan ga inda abin ya fito, ga wanda aka ba nawa ne a kaga duk wayan abubuwa duk ina gani kawai ya kamata ne da a ce ma wannan shi kamar da kake magana ne, tun da shi wanda ake magana cewa ga inda aka sa kuɗin, ga wanda aka ba wa contract ɗin, ya fito da kansa ya wanke shi malam Bala Lau ɗin.
Ba Allah ya wanke shi dai, amma ya bar mai shi ya fito domin ya wanke shi.
To ba Shine nake magana, Allah ne ya turo shi ai.
Gaskiya ne.
Ya zo ya wanke shi, Allah kuma ya fitan masa da wannan ɗinsa, ya fitar da shi cikin kunya. Mutumin da ya yake da abin ya fito da komai da komai da takardu a hannunsa ya zo ya wanke kansa. Wannan ba maganan wasa ba ne da za a ce wani har ya ɗauko takarda ya zo yana wasa da shi akan social media. Kuma mutumin in ka kalle shi kuma da yadda ya faɗi sunansa, duk wanda ya san shi ya san cewa harkansa ne tun da jimawa.
Kuma
Wai magana a ce wai kamar yadda kuke magana yadda ka kawo cewa wai Nana Aisha da aka yi mata, ai kaga ita bata fito ta zo ta yi baya ta zo ta ce wani surutu ce Allah ya wanke ta.
Allah ya wanke ta. In Allah ya wanke ka kuma baka buƙata ka wani surutu kuma an gama.
Abubuwa da yawa za ka ga. Eh, baka buƙata, kai shirin kawai, Allah ne zai ma wannan faɗan.
Gaskiya ne.
Shi yasa wai zato da meye da meye da ake magana, wai ana zato mutum koya ka gan shi ka ƙyale shi a inda ka gan shi, kakka ci ka zamo mutum wadda kake da zato too much zato, sai ka janyo wa kanka wayansu abubuwa da bai dace ba a gare ka. A matsayinka na musulmi, yin je ka yarda da kanka yanda ka ɗauki kanka, to duk wanda ka gan shi a wani gun, kila wani abu ne ya kai sa nan gun, ko wani abu ne ya sa ka gan shi a nan ɗin, amma baka da dalili tunda baka je ka tambaye su ba, ka ce me ya kawo ka nan, me kake yi a nan, me kake da wannan. Inda ka je ka tambaya ne ya nuna ma ce ga abin da nake, kaga shikenan kana iya zargin shi da wannan abun. Amma tunda baka je ka bincike shi akan wannan ba, to baka da dama kai mai wannan. Kawai shine kawai wannan kawai shine magana kawai. Abin da ya kamata mu yi ne mu a matsayin mu mu kiyaye, mu daina ɗaukar laifuffukan wasu muna ɗora a kanmu. Abin da bai shafe mu ba kawai shi mu janye bakin mu. Mutum kawai ko me ka gani kawai ka sa idon ka kai kallo, kawai ka fita shanin kowa.
Malam Abbas.
Kai da kanka, na'am.
Ga Wasu sun kira ta kasa suna mini sako, suna bani haƙuri kaman in bar cewa kaman Sheikh Abdullahi Bala Lau ba barawo ba ne, in ba haka ba an saka ni cikin izala, an ce ni kuma izala ne.
Mr. Fuad.
To wannan maganganun ga yana ban mamaki. Shin gaskiya yana da wani ɓangare ko dai ya magana yake? Abin ni na confused.
Ai kaga abin mutum in dai zaka zama mai adalci, wallahi ko kafiri ne kaga ai masa sharri, kasancewa ba sharri ne aka masa, magana ba haka ba ne. In dai ka tabbatar cewa magana ba haka ba ne, ko kuma ka fito ka kare shi, ba wani abu ba ne.
Musulmi ne, musulmi ne, kuma babban malami ne, kuma ya yi gaskiya, an zalunce shi. Abin da aka zo aka sayar da aka yadan nan ba gaskiya ba ne. Dole ne mu faɗi.
To.
Dole ne mu faɗi.
Kuma shi dole ne, dole maganganun da kake duka, Mr. Fuad, duk wannan masu faɗin wa'annan ɗin, in ka bincika, kila ba malamin su ba ne. Da malamin su ne aka zo aka zarge shi da wani abu da bai kai haka ba, da ka ji bakin su duniya. Mu daina ɗaukan wai wannan malamin shine malami na, wannan shine kaza, wannan shine kaza. Mu zama musulmai.
Brother Ibrahim, Malam da ya kira Malam Abbas. Malam Abbas, wai ka zo gaya. Keep laughing ba zuwa gaya.
A Eh, Malam Abbas ya yi ƙoƙari a maganganun da ya, amma kar ya sa wai ko dun ba malamin mutum ba ne ko kuma a duk malamin ka ne zaka kare shi ko da ya faɗi ya yi daidai ko bai daidai ba.
Allah akbar.
Shi yasa wato kullum da ka ga masu maganganu ɗin a social media da yawa ana kare maluman ne ko kuma a duk malamin ba nawa ba ne kawai, ba a tsaya a neutral ground a yi magana ɗin. Magana Malam Abbas shine wannan abin da ya faru, an fito an yi allegation a kanka, kana da daman ka iya magana. Laifi ne ka fito ka yi magana akan tunda akan ka aka yi magana?
Ba laifi ba ne, amma idan Allah ya taimaka abin da ake zargi na da shi, shi wanda ya yi wannan laifi ya fito ya faɗa, to me kuma zan fito na yi magana?
Very good. Very good point.
Akwai lokacin da za a zalunce ka fa, kai addu'a za ka riƙa yi: wannan zalunci da aka yi min, Ubangiji Allah ka bayyana duk inda gaskiya take, Allah ka bayyana. To muka sani ko wannan addu'an yayi, Allah ya amshi addu'an shi, ya fito da gaskiyar mutumin.
Masha Allah.
Mutum ka zama mai addu'a a duk lokacin da aka zalunce ka, kai ta addu'a, Allah ya kawo ma mafita.
Addu'a. Gaskiya ne, haka ne.
Ba zai iya fitar da kai cikin wani magana ba. Duk iya maganan ka, wallahi tallahi za ka fito kai babatu, kai babatu, kai menene, kai menene. Ubangiji Allah ya ji kan malamin mu. Malamin mu ya faɗi magana ƙarara, kowa ya ji yadda yake, amma da aka juya magana har gobe wasu ba su yadda ba, suna zagin sa akan wannan. Kaga shi kuma ya yi ta magana, ya yi magana, ya yi magana, amma gobe wasu ba su yadda ba. To wanda Allah ya riga ya fito ya kare, wallahi duk bakin ka baka iya kare kanka, shi Allah ya kare ka. Shi yasa tunda Allah ya fito da wani, Allah ne ya fito da wannan bawan Allah ya zo ya kare shi. Ka gane?
Na fahimta. Kuma Labas, tambayan da nake so in maka na gaba.
Na'am.
Shine, da Allah yanzu a matsayin mu dai muna rayuwa a Najeriya, kuma mun san yanayin gwamnatocinmu da yanayin yadda ake tafiya.
Yadda ƙasar
Ya kamata maluma a dinga ba su ayyuka na kwangiloli su dinga yi?
Eh, ai abu ɗaya ka tabbaya, ka gane, ai idan malamin dama ya buɗe kamfanin kwangila, ai duk wanda ya kawo masa amsa zai yi. Inda ya buɗe shi ma hanyar da yake bi yake cin abinci kenan, kuma yana biyan ƙasar haraji, to ƙasar ta bashi aiki, inda ya tabbata zai adalci, wallahi ya je ya amsa, ba laifi ba ne, kowane malami ne ya je ya ta harkarsa, amma kai dai ya sa zalunci a ciki, ya adalci a cikin aikinsa.
Na'am. Malami ya kamata mai da'awa ko marar da'awa, in dai zai iya, yana da kamfani, zai iya karɓan kwangilansa zai yi, ba laifi ba ne, ba wani damuwa.
Ba wani damuwa.
Eh, masha Allah.
Kuma Wannan ma ya gwada, wannan ya nuna kaman wato ya wannan wani abu ne da yake zai wanke Sheikh Abdullahi Balalau. Duba abin da yasa na ce zai kara wanke shi, kaga ya nuna kaman bai ci da addini kenan, yana da sana'a ta gefe. Ka gane ko?
Sana'a.
Exactly. Wannan ya fito evidence kenan, ya tabbatar kaman mai sana'a ne. Domin kagan akwai malaman da muka san su da ci da addini, wanda yake su ba su da wani kamfani gefe, ba su da wani, ba su komai, she ci da addini. Kullum a kawo musu kuɗi, kullum a kawo su ta ci. Amma wannan kaga an zo a yi wani aiki ne, amma shi abin kuma zama alheri, ya confirm ma mutane kaman malamin na bai ci da addini, yana da sana'a. Kaga shi ya fita cikin wannan sahun da ke nan. Shi ba shi ciki.
Malam Abbas.
Kaga Professor Fuad.
Na'am.
Kaga dama kamata a ce malumman nan, duk malami da zai je kasan waje har Saudiya, Sudan, ina ne, Egypt ne, ina ne, ya je ya koyi addini, to ya kamata a cikin karatu ina gani kuma akwai sana'a kuma. Sai ya koyi sana'a. In ka zo kana sana'anka kana addini, na rantse da Allah baka shakka duk inda gaskiya yake.
Gaskiya ne.
Wallahi ka fito da abinka.
Ka faɗi.
Malam Abbas, na ji daɗin wannan magana da ka faɗa na gaskiya.
Kaga malami mai sana'a, Allah ya ji kan Dr. Tauhid, wanda kowa ya shaida malami ne mai sana'a kuma mai faɗan gaskiya. Yanzu za ka iya kwatanta shi da kaman wato shi wanda ake zargin mai kwangila ɗin wanda kace yana da kamfaninnuka, yanayin da awansu da kuma faɗan gaskiyansu wa gwamnati ɗaya ne.
zai tura ka Ba wani sheik.
Eh, Malam Abbas.
Ba A ba mu wani kwatanci da Dr.
A Malam Abbas nake tambaya.
Tauhidi nan, a bar Dr. Tauhidi gefe, a kawo wani daban.
Kaga yanzu, kaga Dr. Tauhid, Ubangiji Allah ya ji kanshi. Ni ban kwatanta shi da kowane malami. Sannan kuma ban kwatanta wani malami da wani malami. Ni a mazauni na na sauraron malumma, idan na ga baka irin ci da addini, in dai kai mai ci da addini ne, to yawancin ko bin layin ka bana, ko sauraron ka bana yi.
Gaskiya ne.
Saboda me? Zaka iya zuwa ka zo ka juya aya ka saka min shakku. Ka gane? Ina da malumman da wallahi wazuzzukan da suka yi suka bari, wallahi har na mutu zan iya sauraron wazukan su, na karu da shi, na karu, na karu har na mutu. Ni kuma ba zan ma ƙara sauraron, ba zan ƙara karuwa da wannan amfana da wannan wazukan ba. Don duk malamin da in dai wa'azi ne aka ce yayi tafsiri full, ka za ka same shi full ka saurara, ai ka gama samun komai. Duka Qur'ani ɗaya ne ake fassarawa, amma wani na juya ayan Qur'ani, shi ka samu wanda baya juya, to na ruwanka da mai juyawa? Shi yasa ni ba zan kwatanta dokta da kowa ba. Dokta na yadda da shi ne, yadda na gaske. Shi yasa ni dokta ya ishe ni, amma ba na kwatanta shi da kowa. Ni kowa ya zauna a mazaunin shi kawai. Wannan ba magana a kwatanta ba ne, ana magana ne akan abin da aka faɗa a kansa.
Eh, Malam Abbas, a cire maganan kwatanci. Wato malamai mun riga da mun san su, wato wajen abin da aka ce su shine da awa da kuma faɗan gaskiya komi ɗacinta. Ka ce kana da maluma wanda kake saurare. Na'am, eh, ka ce kuma akwai maluma da ka sani wayanda ba sa da sana'a. To, to yanzu kaman yadda dai muke, akwai shugabanni wanda mun san ni da kai ba wai abu ne wanda ɓoyayye ba. Ana ga yana da kyau maluma a dinga ganin su a taron 'yan siyasa ko kuma a gidajen gwamnatoci.
An dai ba je in ba je in ba kama shi ya je wurin ya zalunce.
Yana da kyau Broda Fuad, Broda Fuad, ina tambayar Malam Abbas.
A bari ni kuwa A sama haƙuri.
Broda Fuad, kai haƙuri.
Yanzu Yanzu ba Brother Ibrahim, jijjiga da na yi maka da su nan bai kamata ka yi fushi hakan gaba.
Kai haƙuri.
Sai yake jijjiga ni.
Eh, kana saka rama ma wani. To bismillah, rama. Muna ji, rama mishi. Muna ji. Muna ji. Rama mishi. Ya salam. Ya salam.
Mr. Ibrahim. Kai.
Rama, rama.
Malam Abbas nake tambaya.
Rama.
Ina tambayar Malam Abbas. Broda Fuad, kai yaushe ka zama lauya, Malam Abbas?
Na ji, na ji kare, rama mishi. Malam Abbas, bismillah.
Ba lauya ba ne, muna saurari.
Ya Allah. Muna ji.
Ya kamata malamai su je taron siyasa ko su je gidan gwamnati?
To, a wannan magana kaga a addinance kake ta bayana ko dai kawai ra'ayina kake so ka ji?
A addinance muke magana ai ma magana addini ne.
Ni ma na amsa don Allah in ka kare ni wani amsa.
Malama
addini kake? Eh, to in dai aka nuno shi gun har za a nuno maganganun da yake. In dai ba a nuno maganganu ba, a nuna min hoto, ban san abin da ya kai shi ba, kila wani abu ne ya kai shi.
Cire maganan hoto, ka cire maganan hoto kawai, muna maganan maluman addini ya kamata su je taron siyasa ko su je gidan gwamnati wajen masu mulki.
Eh, a'a, in dai malamin zai je gidan gwamnati wajen masu mulkin ya je ya yi musu nasiha akan abin da ke tafiya a ƙasa, kaga ya halatta, ba abin da zai hana shi cewa kai ya shiga gidan gwamnati. Gwamnatin na malamin ne, yana mulkin malamin ne da duk 'yan ƙasa. Malamin kuma malami ne na al'umma. Idan ya ga wani abu, kila shi ne yake da iko ya samu ya shiga wajen gwamnatin. Don ni da kai yau aka ce mu je mu ga gwamnati, ba mu iya ganin ta ko
A ba zai yiwu ba, ba za mu gani.
To amma kila shi ne zai iya zuwa ya kai sakonnin mutane. Amma wai a je taron siyasa kamar a fita yawon kamfen, ana kamfen.
Eh, har ya jawo aya ya fassara.
Ba na ra'ayin wannan ya fita ya bi su wai an tafi yawon siyasa kamfen. Ni wannan a ni fanawa, ni ba na ra'ayin wannan ya fi su ya je taya su kamfen, ni ba na ra'ayi. Amma wai zuwa gidan.
Allah kaɗai san abin da ya kai shi gidan. Kila ya je mai nasiya ne, don ya shiga ya fito, ni ina ruwana da wannan.
Kai, ko ya je A ko ya je gidan ma ya ci taliya, kar ya zalunce talakawa, taliya ma ya je ci.
To Malam Abbas, final question. Malam Abbas, final question. Tambaya na ƙarshe. Malam Abbas, final question, tambaya na na ƙarshe. Kana ga zai iya yiwuwa malami ya je taron siyasa, a gan shi a mimbarin siyasa, ya jawo ayoyi, ya yi addu'a, a yi taron siyasa, a kafa gwamnati? Zai iya gaya ma wannan gwamnatin gaskiya ko kuma zai faɗi ra'ayin gwamnatin ne?
Zai iya.
A'a, zai iya faɗa, saboda abin da yasa na ce zai iya faɗan gaskiya, ka tsaya ka sauraron ba, mu duka magana muke, kuma a ɗauke shi yanzu haka muna kan abin da ya zagaya kamar a cikin ƙasa Najeriya ne. Abubakar Gumi yana tare da 'yan siyasa, kuma duk malumman nan na tabbatar na ji shi a bakin mutane yawanci, har kamar wannan Maitama Sule, na ji a bakinsa wai Sardauna, a lokacin Sardauna, kaga Sardauna gwamnati ne, amma a lokacinsa in ya ji an ce ga malam na sallama, har gabansa faɗuwa yake, kuma malam na shiga ya je masa wa'azi. Shi yasa idan yana halaka ne na faɗa masa gaskiya, ai baka cewa laifi ne. Ba yadda za a ce wannan ne, ni shi yasa ni duk shi dai
Ai wannan ma da kanshi ma bari a sunan shi Dr. Tauhidi rahimahullah, akwai wani gwamnan da ya taba saya ya endorsing shi, amma da bai yi daidai ma talaka ba sai suka bata. Ka gane ko?
Ƙwarai.
Sai ta ina faruwa
kanan. Dr. Tauhidi tsayawa ya ce yana supporting daban, Broda Fuad ya je campaign mimbarin siyasa daban ba.
A ba yi wannan ba,
Dr. Tauhidi bai taba zuwa taron siyasa ba.
Eh, amma ko ya goya bayan kama domin ya maka kyakkyawan zato, in ka saba ma talakawa shi ku bata.
Shi ku bata.
Eh, yawa. Amma malamai su dinga fita yawon campaign mimbari mimbari, kaga ba yanda za a yi ko su gaya ma wannan mimbarin gaskiya. Ba zai yi ba.
Gaskiya
Eh, a yanzu Sheikh Bala Lau ya je campaign, shi ma ya fita ni kudiya.
A ni ai yanzu dai mu muna maganan maluma ne generally.
Ah, ina ta ya te don yanzu ga ka ji ka fi da manuri. Shi bai te ba.
Akai Kafi
Eh? Shi bai te wani ba, ka ji kana ba mu wahala. Kana ta ba mu wahala da wanka tambaya ga wanda ake magana su bai te ba.
Yana ta zagayawa.
Ka ji abin da Malam Abbas ya ce, wai ya gode. Ka ji ko? Eh, mai Broda Fuad ya ba ka Malam Abbas kai wannan godiya haka.
No, domin wanda muke magana shi nan bai te wani ba, amma sai ka ta ce mu kada ta muna tambaya kamar shi ya te, shi ma bai te wani ba. Ka gani bai te ba.
Ai mu muna magana ne na maluman addini. Kuma ni da kai duka mun san maluman addini a Najeriya wanda suke zuwa wannan wurare da kuma wanda suke zuwa ta bayan fage da waɗanda yaran su suke zuwa basala.
A ba mu adalci ba don a ba mu adalci ba. Kaga malamin in dai yunwa ne bai da mafita zai kai shi wannan abin da ma yana da exemption, ya je ya karɓi abinci ci, amma kada ya ba da haɗin kai a ji a cuce talaka. Ya je ci abinci. Eh, je karɓi abinci ya ci, amma abin da zai yi, taimakon da zai ba da a yaƙin na shi ne zai kama shi. Amma dai je sai wurin nan ne domin ya karɓi shinkafa da sabulu, amma bai ci amana, ya karɓi.
Doctor, Allah ji kan doctor da rahama, a ciki ya fito ya ce aunaka aunaka, ai Broda Fuad, akwai maluman da sukan je su aunaka aunaka, kuma shi kanshi Malam Abbas ya san cewa akwai mai zuwa ya aunaka aunakan, kuma babban malami ne a cikin tafiya. Ko Sheikh Abbas?
Wannan kan gaskiya ne, wallahi gaskiya ne Mr. Fuad, wannan dai gaskiya ba zan musanta ba, don duk magana da muke ya kamata duk abin da muka sani gashi a A kai wannan gaskiya kila kai baka sani ba, amma akwai su wallahi.
ya ni dai ni ban sani ba, fili. Ni na shiru.
Akwai su, ai ba wai duka ba ne aka taru aka zama ɗaya. Kuma su ma maluma shi su yi ƙoƙari su gyara saboda kan reni, idan yawanci abin da ke kawo wannan reni duk yawanci biyayya ne da suke wa wayansu mutane da bai kamata su je suna musu biyayya ba a idan almajiransu. Ka gani? Yadda mu muka ɗauki maluma, wallahi sun fi mana wannan 'yan siyasa. Wallahi sun fi mana 'yan siyasa, kuma kar su bari 'yan siyasa su ɗauke su karnukan wannan karnukan ya sunan su siyasa. A ɗauke su a ta amfani da su ana cutan talakawa. Don Najeriya wallahi tallahi Najeriya tana cikin wani wannan. Shekaran jiya nan na dawo daga Najeriya, gobe kai gobe sati na ɗaya cif da na dawo, na fito Najeriya na dawo nan.
Welcome back. Ka je ziyara kenan. Nice.
Wallahi. Wallahi wata uku, wata na uku a Najeriya ba abin da ban gani ba a tun January na tafi. 7th January na dawo on the 9th wannan April ɗin nan.
Wallahi ba abin da mutum baka gani, mutumin da baka zata an ka gan shi a hanya, wallahi ka da kwalla. Billahi ladi, haka za ta shigo ma gida ana ta ma bara, da mata ne da maza ne, haka za ta kuma masu iyali, haka za ka ga mutum. Wallahi yanzu Najeriya ba irin Najeriya da ba ce, ta lalace wallahi.
Haka ne, Malam Abbas.
Wallahi.
To ka gani su waye maluma suna daga wanda suka ba da contribution na lalacewa, saboda ba sa iya fitowa su faɗi gaskiya ma masu mulki akan a gyara wannan abin da ke tafiya ɗin. Su kuma idan ka dubi maluma ɗin, ba sa cikin wannan yunwa ɗin, ba sa cikin wannan masifa ɗin, da gan su manyan motoci, manyan gidaje, rigunan da suke sa, su ba sa ciki. Amma talakawa da almajiransu suna
Alhaji Ibrahim, Alhaji Ibrahim, kaga a cikin magananka idan muka mika malumma duka, to ina gani mun dan abun nan, mun dan son kai ko kuma mun abun nan. Yawanci talakawa laifinsu ne. Mutumin da zaka zo a baka taliyar da zaka ci shi a ini ɗaya ba zai ishe kai.
Eh wallahi, yes, ba zai ishe ka ba. Ba zai ishe ka ba.
Ƙuri'u da ake siya, vote na mutane, ƙuri'u da ake siya na mutane, na rantse da Allah a arewa akwai inda ake siyan ƙuri'an mutum 500, naira 500 ba. Naira 500 da in ka tashi.
Ai naira 500, wallahi wallahi Malam Abbas ka faɗa da yawa. Ai naira 200, 200 da su gura.
A mika mutum ya je ya zaɓi mutumin da shi ya tabbatar wannan mutumin banza ne, ba abin da zai wa ƙasan, ba komai, kawai kuɗi kawai ake bi, kuma kuɗin da za ka lashe 500 fa baya siyan Maltina. Maltina 600 ne. Maltina naira 600 ne, to 500 ɗin baya siyan Maltina, amma za a mika maka je ka zaɓi mutum banza da za ka ta wahala na shekara 4 ko 8 akan wannan. Kuma gobe kuma ko da an zo zaɓe shi ka samu yan arewa da za su tashi kuma su ce shi Tinubu ko sai Buhari. Haba. Ai wannan malami ya saka ni cikin wani abu na bishi yau. Na rantse da Allah a ɗauke shi malamin da nake ƙauna duk duniya zai ce min ku zaɓi wannan, muka je muka zaɓe shi na ga ina shan wahala. Na rantse da Allah ne shekara in ya dawo ya ce na zan ce wallahi tallahi malam wannan biyayyan wallahi ba zan ma ba. Ni ma zan bi
To ai Malam Abbas kai da Malam Abbas kai da ka waye ne kuma ka san yancin kanka. A cikin inda muke rayuwa yanzu haka mu inda muke arewa inda nake akwai wanda biyayyan da yake yi wa malaminsa na ƙungiyansa, wallahi mahaifin da ya haife shi mahaifiyansa ma baya jin maganarta kamar wannan malamin.
Kwarai haka ne, haka ne.
Haka ne. Malamin ne idan yau ya fito ya ce masa gabar da a yi, wallahi gabar ɗin nan da in ya ce masa a zaɓi wane, to wallahi haka zai zaɓe shi. Haka muke, muna da har yanzu ba mu waye, akwai rashin wayewa a hidimin.
Ba zuciya, zuciya ya Zuciya ya
wallahi wallahi haka ne. Ya mutu.
Mutane kawai.
Allah haka ne.
Allah dai kyauta kawai. Mr. Fuad, na gode.
Mun gode maka, mun gode ƙwarai. Allah saka maka
Malam Ibrahim, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, amin. Masha Allah, brother Ibrahim, wata bauya Allah wai gaskiya yau wai babanta ya ji jiki. Na ce ta yi hankuri, wai gaya maka dai.
Wannan bayan Allah yana ga fatalwa ne, fatalwa ne ina ga.
Ah, wai dai babanta da ya ji jiki. To ka gani.
Ah, fatalwa ne wannan. Eh, fatalwa ba matsala.
Sakon dai na isar da saƙon.
A ya isa.
Ka gani
A sako ya isa inda ya kamata a je.
Ya da ga maka. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam, Mr. Fuadu.
Dan wa ina gajiya, ya kake?
Ya gaji a aiki, lafiya alhamdulillah.
Alhamdulillah, daga nake kira, ya suna?
Ina kiranka daga Bauchi, sana Ahmed Bilamin Ibrahim.
To Malam Ahmed, bismillah.
Na'am, Mr. Fuadu, akan wannan tattaunawa da kake yi.
Na'am.
Yau kaman sati da ya wuce mun ɗan yi wani tattaunawa da kai.
Na'am. Kana jin shi?
Na'am, ina a bana jin shi.
Ni ba na jin shi, dan wa muna ji, salamu alaikum. Wallahi ba na jin shi. Wallahi ba na jin shi, na ji shiru.
Eh, network kai na ga network.
Ya sake kira, bi yi rabu ba. Eh, sake kira, mun doki kira kaman kusan biyu ko mu kara. Brother Ibrahim, ka san yanzu dai abin da ya fito karara. Sheikh Abdullahi Kaga abin da aka yi mishi mummunan zato ba haka ba ne, kuma gaskiya ya fito akwai azalumai, ta gane ko, amma shi Ba wani hujja kan shi kamar yana cikinsu, kuma ba hujja kamar ya sata kuma barawo ne.
Ya abu ya fito karara.
Ta wannan ma kawai.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah. Domin kaga a wannan a daɗin kai na alhamdulillah.
Babu,
Wani ya ce mini wai me yasa ka ce alhamdulillah? Domin kaga position da yake nan, position da yake na position ne da yake na amanan musulmai ne. Ka gane?
Gaskiya ne.
Shi yasa
Wallahi haka ne, millions of musulmai.
Millions. Shi yasa wani abu haka ya faru, shi ya zamana kaman gaskiya ya bayyana, ba barawo ba ne, bai sata ba. Musulmi kana ce alhamdulillah ne. Kana ce alhamdulillah.
Haka ne.
Ka gani? Domin wani na nan akwai inda zaka ka disagree da shi, ka yi magana da shi.
Gaskiya ne.
Amma akwai wani lokacin da yake in ba ka bi anyan nan yadda ya kamata ba, kaga an doki abin da kake accusing shi na a hada kuma da position da yake nan. Wasu kenan, wasu kenan. Sannan su zo su hada da musulunci da kanshi, su yi wani mummunan zato ga musulunci ma gaba dai. Ka gani?
Haka ne.
Sai za ya kamata in abu hakan ga ya fito, inda gaske ne, sha ce a aiki ya zo a gyara.
Haka ne.
Amma wannan kagan sha Allah ya wanke shi nuna kan ba gaskiya ba ne.
An yi zato dai, ana jiran a wanke, haka ne.
Exactly. Shi yasa wannan dai alhamdulillah za a faɗi. Ka gani, domin nan mu abin da muka shaida muka gani kan shi da shi muke yanke hukunci. Ba mu wani, mun ba mu shaida abu mun gan abin karkara mu ba mu yanke hukunci. Wa alaikum salam, ya suna daga nake kira?
Mr. Fuad, sunana Tasiu Muhammad Fantami daga Abuja, Nigeria.
To Malam Fantami, wannan dai ba Sheikh Fantami ba ne ko ba shi ba ne. Da zan baka wasu manya-manyan tambayoyi game da addini ne, sai sa tunda ba shi ba na je gefe. To bismillah dan wa.
Masha Allah, Mr. Fuad. Farko ne zan fara da isar da ta'aziyya gare ka, gare mu duka, na babban malaminmu Dr. Tauhid. Muna fata Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin ya Allah.
Allah ya
Amin, amin, amin,
Amin, amin.
Sai kuma a kan maudu'i da ake ta tattaunawa a kai, ina da ɗan ƙanƙanin gudumawa.
Bismillah.
Gudumawa, in za ka iya tunawa na taɓa magana lokacin Dr. Tauhidi yana gabatar da wata muhadara. A ranar nake cewa muna fata yadda ya tsaya akan tauhidi, yadda ya tsaya ba gudu ba ja da baya wajen gaya wa shugabanni gaskiya. Ba shugabanni kawai ba, har talaka. Dr. Tauhidi bai daga kafa wajen isar da abin da yake gaskiya.
Wannan gaskiya ne, haka ne.
Sai nake cewa muna fata yadda ya tsaya, Allah ya sa mu samu daga cikin ɗalibansa, almajiransa, wanda su ma za su iya tsayawa da isar da the same saƙo da yake isarwa, babu gudu babu ja da baya. Sai na ce amma akwai abu guda ɗaya da ya ƙara wa Dr. Tauhidi ƙarfi, shine ya tsaya a kan ƙafansa, bai neman taimako na kuɗi ko na hatsi ko na menene a wurin wani shugaba. Hasali ma shi job provider.
Gaskiya ne.
Shi ba da shi sponsoring mutane ɗalibai yake marasa ƙarfi.
Gaskiya.
To da Tauhidi yana cire hula, yana neman taimako ko wani abu a wurin mutane. To da abun ba haka yake ba. To bari in gaya maka wannan matsaloli da ake ta fama da shi, a'a Izala, a'a Balalau, a'a wane ne Kabiru, a'a wane ne, duka ina gaya maka wannan daidai su yi haƙuri. Domin malamanmu ne sun gaya yadda suka ba mu wannan saƙon haka ka ɗauka. Mu mun ɗauke shi kuma ba mu canja ba. Su in suna canjawa to mu ba za mu canja ba. Tunda directly daga littafi suke karanta mana. Idan za su tsaya daka su guji abin hannun ba gwamnati ba, abin hannun al'umma ma, To za su tsaya a kan kafansu, a kan digadigansu, ba za su riƙa samun abin kunya ba. Yawwa, mun ji tarihi ba ɗaya ba ba biyu ba, ƙisoshin sahabbai, ƙisoshin annabawa, ƙisoshin annabawa, ƙisoshin sahabbai, ƙisoshin tabi'ai da ma malamai waɗanda suka gabata na haƙiƙa na gaskiya.
Muna ji dan wa.
Malami za a ce maka yana zama yana sa allura da zare, yana ɗinka kayansa, yana fata kayansa. Amma wai malami yanzu zai ce maka wai kada a rena malami. Su Mahmud Gumi wa duk girmansu a yanzu, duk girmansu ba su kai su Sheikh Mahmud Gumi ba. Waye rena su Gumi? Gumi kuɗi suka tara ne? Kai ko a nan kusa fa, ko a nan kusan ka ɗauki irin su Jafar, su Albanin, su yanzu Dr. Tauhid da sauransu da suka gabata. Idan ka ga mutum ya rena su ba, to munafuki ne. Ko munafuki ko kuma mai son zuciya ko wanda bai son bai tare da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu abun kunya irin zage-zage da cin mutunci da waye da ake yi wa malaman nan, har wai suna da courage da suke responding ko yaran su suke responding. To mu irin wannan al'amari dai mun shiga halin ha'ula'i, za mu ci gaba da gaya wa Allah, muna kuma fatan muna musu addu'a Allah ya ba su ikon gyarawa.
Amin.
Na yi wani lengthy rubutu wani lokaci ba da daɗewa ba a Facebook page ɗina. Na yi tagging Izala, na yi tagging wane ne, da ba daidai ba ne abin da suke yi. Ba daidai ba ne. Muna jin ciwo mu ga wani wanda bai iya karanta Fatiha ba ya fito yana cin mutuncin malami, amma su suke jawo wa kansu.
Yanzu Sheikh Bala Lau.
Duk mutumin da yake da zai fito ya kare ƙarya ba.
Sheikh Bala Lau, ta wani hanya ya jawo ma kanshi wanga abin da ake wanga game da shi? Ni ban ga ja ma kanshi ba, domin ba tabbatar ya ci kuɗi ba, ya sata wani abu ba.
Yau
Ka gani a wannan ban gane pointin ka ba.
To bari na expressing maganan in details. Abinda zargi ko kuma bayanan da ɗan Bello ya fito ya yi da wasu evidences da ya fitar da ya samo daga Wikki Times, har ma shi mai Wikki Times ya fito ya yi nashi maganganu, duka magana ne da ake cewa ake gudun shugaba idan zai riƙa karɓan wani abu ko kuma da wani abu hannu nasa a cikin al'amari irin wannan, to ba zai samu guts da zai iya gaya wa gwamnati gaskiya ba. Abin da ake gudu kenan.
Eh, sa yanzu kaga wanga wannan tunanin na generalization kenan.
Yanzu misali
Baka ka ce kaman tunaninka na ya gwada kaman shi Sheikh Bala Lau haka zai yi. Shi yasa ya kamata individually na karye single wato Sheikh Bala Lau out. In ka fada sunan shi shi kadai, kaman ka single shi out kenan. Wurin ke bashi magana da ka yin nan yakan faruwa haka nan. Wasu agreement tsakanin gwamnati da wasu malamai ya rufe musu baki. Amma irin wannan magana ana yin shi ne ana generalizing shi ne. Ka gane ko? Ba yin shi a fada sunan mutum ɗaya. In kai shi ya fito da sunan mutum ɗayan nan, kana lose ainihin abin da kake so kai magana kai da shi da wanda yake duk adili ya san kamar zai yi a samu irin wannan mutanen da. Amma kai sun ga mutum ɗaya da gangan da kai wannan ba daidai ba ne. Na'am.
Like you said, jam'in shi ya fi saboda kamar abu ne da ya shafe mu har wanda ba malami ba ma.
Exactly. Haka.
To abin da fi damun mu shine idan abu yana ya irin wannan yana yawo akan malamai. Yanzu a Najeriya ka ɗauka institution guda ɗaya da saura da yake da mutunci. Institution da ya saura guda ɗaya da yake da mutunci shine institution na malamai ɗin. An karya na sarakuna, an karya na waye, an to idan shi kuma ɗan siyasa fa Shi kuma ɗan siyasa fa kullum nema yake ya za a yi kowa ma ya lalace kamar yadda ake zagin shi.
Shi dan siyasa kenan.
Yadda ake ganin ɗan siyasa yana cin amana, yana cin waye, yana son kowa ma ya lalace ya zama kamar shi.
Ya sara.
So ya za a yi a lalata wannan institution na malaman?
Ni kaga kaga shi Sheikh Balalau ni
Ina da voice recording. Dr. Fuad, ba zan kama suna ba, ba zan ce ko a kai ba.
Na'am.
Ba zan kama suna ba, abun nufi in dai faɗi maganan haka.
Kana da voice recording.
Watakila wanda abin ya faru da shi zai iya sani. Mutum ne yake waya da SN gwamna na wata jiha a Najeriya. Wai har yana cewa irin hidindimu da suka yi wa gwamna da abubuwan da suke yi wa gwamna, shi gwamna ya sani. Kuma zai zo bukatansu, yanzu ya iya kula su, akwai lokacin da zai zo ya buƙace su. Malami ne, babban malami da yake hawa mambari, babban mambari kusan masallaci babba a wannan gari, yake jin sallar Juma'a, yake jin sallar Idi. Salamu alaikum.
Muna jin ka.
Salamu alaikum.
Gaskiya ne.
Wa alaikum salam, muna tare da kai on
Ya, muna tare da kai.
Yawa, to irin wannan malamin yake faɗan irin wannan magana. Yana da kyau malaman nan su waye, su san cewa advancement yana tafiya sosai. Za ka yi magana, in da kana tunanin kana magana da wani, za ka ji lokacin da yake sa recording. To akwai hanyoyi da zai iya recording voice ɗinka ba tare da ka sani ba.
Gaskiya ne.
Akwai inda zai je back end ya je ya nemo recordings ɗin nan, ya zo ya amfani da shi a matsayinsa na ɗan siyasa saboda ya sa malami ya yi losing a capacity ko integrity ɗin shi a society. Malami yana kyau ya tsaya a abu, idan ya riƙe malantan nan, ya riƙe tarbiyya ko kuma koyarwa da addini yayi, wallahi zai zama da mutuncinsa, zai kuma zama da kimansa, ya kama sana'a. Yadda ake cewa matasa su tafi su nemi sana'a, shi ba fa malamin ba zama kawai zai yi ba.
Dan wa Sheikh Balalau dai shi da yanzu ba ya nuna kaman shi in aka ce wanda suke ci da addini, shi ba mai momi shi wannan zato, domin yana da sana'a, sannan kuma yana da kamfanonin da yake aiki da shi. Ni wannan abin da aka fito da shi ga abin da ya nuna mini ke da shi yasa wuri na gaskiya abin ya zama alkhairi ne gare shi. Ya nuna kaman ba yana zaune na cewa kawai ce ci bane, yana aiki. Ka gane? Shi yasa duk wanda ya ce an karɓi wani kwangila kwangila, in ba dai ka zo ka ce an karɓi kuɗin kwangilan an ci an zalunce talaka ba, wannan wani zancen da yake bai da use.
Broda Fuad, ina da ɗan wani abun cewa.
Na Brother Ibrahim, muna jin ka.
Yawa, kaga abin da shi dan uwa yake so ya fahimtar da kai shine Hausawa suna cewa wai ƙin jawuwa ƙin kamuwa. Idan har baka so a jaka, to kawai kar ka bari a kama ka. Idan kuma har ka bari aka kama ka, to dole ne zaka jawo. Dole ne wannan abu ya faru. Idan har malami yana so ya faɗi gaskiyansa, to fa kar ya haɗa kai ko kuma kar ya shiga wannan clique ɗin 'yan siyasa ɗin. Domin mutane da yawa sun sha faɗa, amma ga aya babba, akwai wani babban malami a ƙasar nan wanda mu mun san shi, ɗan Bauchi ne, wanda da yana wa'azi yana kuka, ana maganan cewa in an shiga cikin su da a gyara su, amma da aka shiga cikin su sai gyaran ya gagara.
A wannan malamin nan gaskiya kuma ku expectation da kuka diba yayi too much. Akwai mistakes da ya ma expectations ku da too much. Ku Ku wannan malamin na ku ce a saman ku ana ji.
A'a. Broda Fuad yayi kuka, yayi maganganu da yawa.
Na tuna, na tuna, amma dai expectation A'a.
Broda Fuad kuma da ya wani magana ya gyara a ciki? Me ya gyara?
Ji, yayi akwai mistake cikin sha'anin shi dai kadan, amma ku kuma ku exaggerate capacity shi da abin da ya kamata yi, domin ku kun je kun tura malami kuka tura shi, kuka ce je fada da Buhari cikin ofisin shi, akwai dai shi aiki an buga shi. Buhari da shugaban ƙasar nan.
Sai da ya ce wannan faɗin nan bai yawa, amma akwai inda yake ya wani tuntube tuntube, amma expectations nan kun aje shi too, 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 too high. Ina ce kaman a yanzu dai kun aje shi ya je sama ƙwarai. Na muna jin nan wa.
A'a.
Kana ji, Mustapha?
Na'am.
Yana daga cikin abin da kullum ake faɗa ake isarwa a kan su malamai. A har kullum malami ko karantarwa.
Na'am.
Kana karantarwa, kana malami, limami a masallaci, sai ka buɗe islamiyya. Islamiyya ɗin nan idan ka buɗe, iyayen 'ya'ya da haƙƙin koyar musu ya rataya a kanka, a kansu. Idan suka kawo 'ya'yansu kace su biya kuɗin registration ko kuɗin makaranta ko wani abu, za su biya. Ko a nan kake samu, in dai za ka yi don Allah, a nan za ka samu kuɗin shiga a wurinka. Ai ba a hana malami kuɗi ba.
Gaskiya ne.
Ba a hana malami karatu ba. Malamai nawa ne waɗanda sun yi karatun? Yanzu ka ɗauki wani Dr. Bashir, idan yana fitar da analysis na financial analysis, za ka ga kamar bai ma san layin addini ba. Akwai irin su da yawa, akwai consultancy, akwai abubuwa da yawa da malamai za su iya yi. Amma malami
Oh, mun lose wannan kiran nan. Brother Ibrahim, wannan misalin batu wani malami daga Bauchi yana kuka, amma da ya shiga gwamnati sai je saba alkawali da sauransu. Wannan maganan nan ka taje maganan nan daidai. Expectation da kuka dibe wa malami na yana da yawa ƙwarai. Ya yi yawa ƙwarai.
A'a, ya faru ne.
Eh, na tabbata ba.
Ya faru, ya yi. To,
Ban ce bai faru ba, amma ina gwada expectations nan ya je sama ƙwarai. Domin wani lokaci ku aka bi maganan ku nan kai sai an kore mutum aiki, an kore shi aiki domin
To ai, mu muna so a ba mu wani malami ɗaya ne wanda ya shiga gwamnati ya kawo gyaran da da kafin ya shiga ya faɗa zai yi, babu shi.
Ai, wannan dai ba zan yankari ba, amma kaga abin da abu da zan faɗi dai, ban taba ga wani malami kuma da ya samu wani kujera na executive inda zai discharge wasu critical policies, at least ma state level. Ban taba ganin ba an yi. Inda an yi ne mu doki misali, amma ba taba yi ba ne sha jira a yi a gani. Ka gane ko? Ni da in an taba yi ne sha ce kamar an yi lokaci kaza, sha ba ni
To shi yasa kullum muke faɗa kowa ya ɗauki layin shi. Allah ya ji kan Professor Makari, ba ya mutu ba ne, amma shi ma ya daɗe yana da wannan fatawa ɗin na cewa maluma kan su haɗa malanta da aikin siyasa. In da ka yi kuma siyasan ka, ka ajiye kujerar malantan ka, ka shiga siyasa.
A ba ka fahimce maganan shi ba, ba ka fahimce maganan shi ba. Amma ka gan shi abin da na fahimce cikin maganan Professor wato Makari Hafizahullah shine wato in ya yi magana haka nan yana gudun conflict of interest ne. Amma in dai ba ka yi abin da yake ya kawo wannan conflict ba, bai sa ka cikin lissafin nan. Ka gane ko? Shi yasa duk lokacin da yake mutum kai ka je ka zama wani exception, kamar kai nan ka je ka step da kyau, in ana irin malamai su bar sa kansu cikin nan, kai ko kai malami ne ba ka cikin wannan da ake magana su nan, ba ka ciki. Ka gane ko? Shi yasa kai ka zama good example. Amma in dai ka shiga cikin wani office, kamar example, kaga malamin da kake cewa ya zo na kuka kan mambar kaza kaza da ya je kuma gwamnati bai yi kaza ba. Ni nan Cable FM ba mu dunkule magana. Fuad Umar bai so ana dunkule magana. Malamin nan sunan shi Sheikh Professor Pantami. Shi kake maganan shi, shi kuke maganan shi. Mu decode abin na karara nan. To wannan malamin na kaga lokaci ya kai da ya kamata ya fito, ya samu lokaci ya explain wato wannan abin nan da ya shiga gwamnatin nan, wani ne challenges ya face. Ka fahimta ko? Sannan kuma in ya yi wannan magana na sha a yi mashi kuma adalci, a duba kila yana da wani good ideas da ya jan kuma kila wasu sun sa gaban shi suka hana shi ya discharge wannan baban nan.
Shi kuma ya kamata ya yi magana gaskiya, don ba haka ba wanganga ya zama wani abin da yake ya zama wani tambo kan shi da za ta duban shi da shi kaman ya zo an ba shi position bai komai ba.
Babu ba na so na kawo wannan abun da ya faru ba. Dr. Tauhidi, Allah ya ji kanshi, ya rasu. Amma ko shi ya kawo challenges guda ɗaya na game da lokacin daman da wannan yake da shi under office nashi na akwai wani kafan sadarwa wanda zai iya taka rawa akan wannan channel ɗin. Amma bai taka rawa ba a matsayin shi kuma na mai da'awa. To kaga mu za mu iya cewa babu wani abun da zai iya canjawa, sai dai kawai ita siyasan ta canja ta kamar yadda ta canja shi a yanda muka gani a zahiri.
Eh, ni da har wa yau dai ni dai na fata ya address wannan issue na at some point. Ka gane ko? Ya su in ba haka ba ya kai wani lokaci an samu wani candidate da yake malamai da suna da very good vision, amma an doke wannan experience shi na misali da shi, shi kan mutane suna tsoro, suna shakka kaman in suka tafi kila ba su deliver. Maybe akwai abin da yake ya zama mishi wani blockade cikin lokacin da yake.
Wato Brother Fuad, ka san dalilin da ya sa muke ta irin wannan maganganu? Ba maluma su ɗauki maluntansu su suka sani. Siyasa ilimi ne daban, ba ilimi na ɓangaren maluntansu ba, ba karatu ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne, amma akwai malaman da yake sun san duka, akwai wasu da yake sun san duka.
Yawwa, kaga idan da sun karanci siyasa da kyau, sun san ilimin duniya na siyasa, da ba da yawan maluma da ba za su yi abin da suka yi a election na baya na wannan Muslim Muslim, ba za su faɗi wannan ba.
Da kaga wannan nan dai shine abin da zaka use as hujja ka bata maganan ka duka. Bi ma'ana an ce ka kuma siyasa kake duba kake maganan nan, shi yasa kaka zo da batu wannan tikitin nan, kaka zo da shi.
Eh, ba wai shi ba ne dan is wrong, Brother Fuad. Kaga in ka ɗauka irin mu na Najeriya da kuma yanayin yadda muke zaune da kuma yanayin yadda maluma ɗin suke, ka gani tsakaninsu da ka duba wasu daga cikinsu sun goyi baya, wasu kuma sun ƙi yadda da shi. To kaga abin da zai nuna cewa wannan abun baya cikin littattafai, ba su da ilimin shi kenan. Inda abu na ilimi ne, kaga za su tafi abu ne akan duk da akwai saɓani, to amma dai ba zai zamto har ɗaya ya zamto na kusan fitar da ɗaya a musulunci ba, kuma dukkansu malamai ɗaya a tafiya ɗaya suna abu ɗaya. To kaga shine abin da mutane suke ta cewa dai ya kamata a tsaya, a kowa ya tsaya a layin shi. Kar a dinga shiga gonan da ba naka ba.
Ni gaskiya in dai malami ka san ciwon mutanenka, kana da imani kuma kaman ka samu mandate ka serve su, kuma kana da qualification nan ka run affairs na jihar da kake, to go do it. Yana cikin aiki. Go and do it. Ka je ka deliver. Alkawali ne ya kamata ka je ka cika. Ka gani, shi yasa yanda su kuma ake musu wannan kallon, gaskiya malaman su prove mutane wrong. Ka gane ko? Su prove mutane wrong. Don wani lokaci ana irin wannan maganganun ga yana da zafi, kana ji kana gan kaman wow. To amma al'umman nan da suke maganan nan kuma experience ne sa suke faɗi wa abin da suke ganda, abin da suke deal da shi on the ground level. Ka gane ko? Amma shi wato waɗanda yake sun samu dama su run for wani offices, wato ni na fi so malamin da ke da experience wanda zai yi wani abu domin ya set one example, ya fara from the local level. Ka gane ko? Ya soma kaman ta ɓangaren jihar. In ka soma ta jiharin nan, sai ka ta hawa. In ka yi ƙoƙari daga wurin nan, to an san kaman ka hau ma sama ma ka yi ƙoƙari. Amma ka je inda zai ke baka da wani executive wato mandate ko flexibility, za a zo a ajiye ka kawai ana ta jujjuya ka. Wannan lokacin nan ko da ba kai ke yin abin ba, kai za gan laifinka. Ka gan shi ne problem nan. Shi ne domin kayan zo da kana matsayin minister, abin da za a ce maka kai shi za ka yi. A yanda za a zo kai, akwai wani lokacin da yake an baka wani press statement ma ka fito ka zo ka karanta, kai a yi maka zagi, a yi maka maganganu banza-banza, amma kai ba maganan ka ba ne fa, an doko ne daga Abuja ne aka baka ka zo ka sai ka faɗi, ka zo ka read. Shi yasa inda kana cikin wannan situation nan, Principle ka kuma ya samu matsala, domin mutane ba su fahimta kamar ba maganan ka bane. Shi yasa ka kuma a wannan lokacin nan kana da dama ka ce kamar a abin ya kai da ya kai, zan withdraw from government saboda iri wanga abin da ake yi yana cin karo da kaza kaza kaza. Ka gani, it's a beliefs ka. Don ka haka nan na fi girmama ka, amma ka delay, ka delay, ka delay, she ba ka resign ba, to kaga in an ji in jirgin ruwan ya lumbe, kai kuma an ce ka contribute, an ce ka contribute. Shi yasa duk lokacin da malami ya shiga cikin siyasa, in ya ga abin yana cin karo da interest ɗin talakawa, to ya kamata ya dawo daga rakiya, ya ce ya sauka, ya resign. Ka gane ko? Shi ya samu independence shi, ya zo gefe, ya zo ya bubbuga abin da ya so ya gyara. In dai yana ciki ba ba shi dama ya gyara ne, to ya fita isa gefe kuma ya bubbuga. Shi ne gaskiya, shi ne gaskiya, Brother Ibrahim. Amma ya
ya janye, nuna cewa ba wannan abun ba ta zo da ra'ayinsa ba da koyarwansa da sauransu, to dai fi mutunci. Amma a ci gwamnati da kai lafiya, ka share baki, a ga ka yi manyan gidaje, kana hawa manyan motoci, kuma daga baya ka fara wani abu, kaga ba za a yarda da kai.
Ba za a yarda da kai ba. Ana duban kaman ka ci ka kare ne kawai, aka zo kuma ana neman wanda suka ci abin shi, ka ce ka taimaki a ji a kawo wanda ya ci abin, ka kuma da kai aka ci. Ka gani? Shi yasa ya kamata in ka gan kamar abin yana cin karo da abin da ke cikin interest ɗin talakawan kasa, sai ka ce ka withdraw, ka janye kawai, ka ba dole ba ne. Ka gane? To yana nan cikin abin da yake, ya sunan shi, Baba Impossible daga Kano. Baba Impossible daga Kano. Shekaran jiya an turo ma Qibla FM wani maganan da ya yi game da Ganduje da sauransu. To kagan shi misali zai yi maganan Baba Impossible, she ban tsoro, ban mamaki, domin akwai inda yake ya imply kaman Ganduje very corrupt ne. Ka gane ko? Very corrupt ne. To amma ka duba kuma gwamnatin Ganduje nan da ka kuma ka run, kai cabinet member ne, kai kuma an baka ministerial position. Ka gani, aka run abin da kai. A ta ƙarshe ƙarshe ƙarshen gwamnatin nan kuka samu matsala, ina ce wani watanni ne sannan aka sauka mulkin nan. Ka gani? Shi yasa yanzu da ka zo kana maganan nan, mutane sai suna kaman shekarun nan da ka yi cikin wannan corrupt government nan, me hana ka magana? Me hana ka resign tun wannan lokacin nan? Cikin kwana gwada kamar ta ƙarshen nan ne, wata ɗaya, biyu, uku nan ne ka gan kama Ganduje corrupt ne. Kaga wannan magana Baba Impossible yana cikin matsalolin nan da ya kamata in ya zo fari shaka ana kallo shi kamar munafiki, wasu haka za su kallo shi. Amma da kaman tun farkon nan ne ya resign, ya ce ba zai aiki da wannan government ba domin ana tucin al'umma. Don ka ji abin da ya faɗi, wai shi Ganduje, shi da ya zo governor, abin da yake yi ne don arzikin Kano, ƙasashe menene, don abin da yake na Kano ya doke shi kamar nashi ne da matan shi da 'ya'yan shi. Wai haka nan shi Ganduje yake run affairs. To wanda yake run affairs kuma kan ganga, manan shi indirectly mai shi nan corrupt leader ne.
Corrupt ne, yana mamayan abubuwa, yana Mallakan abubuwa.
mana. Domin wannan nan abin da kake fadiwa, kasa, minerals da sauransu, duka na mutanen kasa ne o. Ka gane? She ka zo ka ce shi ya mai da shi nashi. To wurin nan kawai ka san kaman abin da ya mai da shi nashi, talaka bai samun rabon shi kenan. Ka gan corruption tun farko da ya ce maka ka zo, in ka shiga cikin ma wani sati 2 ko watanni 3, 4, ya kamata ka gudu. Amma she ka tafi, Aka yi abin duka da kai, ta ƙarshe sai ka zo kana wannan magana.
Shine kawai.
To shine ya yi too late. Shi yasa Baba Impossible gaskiya irin maganan da ya zo yi na, I don't know wa ya pushing shi yake yi wannan magana, amma wannan magana nan kuma ya yi painting shi kaman ya yi munafuci daga baya Kuma Exactly.
Betrayal. Ya zama betrayal.
Ko da yake ya faɗi wasu maganganu da yake gaskiya ne game da shi Ganduje, in ka duba yadda yake wasu affairs shi da yi, amma saboda kai da shi kuka yi aikin nan, ba value maganan ka, ana doka kamar munafiki ne.
Yes, tare kuka yi.
Exactly. Yadda kanka je ka tanye mutum ya je ya cuci
Abin da ya kai ka duba lokacin da Broda Fuad suke zuwa su zubi a gaban shi lokacin case na Abdul Jabbar, zaka sun zo sun zuba, yana saman kujera suna ƙasa fa, duk lokacin bai ga wannan kurakuran Da gwamnati Kano.
Kadimul Islam.
Ya iya kiran Khadimul Islam.
To kaga wannan wurin nan ma, wannan wurin ma ba ya adalci ba.
Domin Khadimul Islam nan ba wato corrupt person. Gashi nan kai Baba Impossible, kai ka tabbatar matsayinka, ka ce kai malami ne, kuma kun san kamar Ganduje corrupt ne, sai ku zo ka bashi Khadimul Islam. Khadimul Islam kuka zo ka bashi. Wannan lokacin nan wanda kuka tabbatar kamar corrupt ne, yana tattaba abin da yake na mutanen jiha da kasa, shi mai da shi nashi da matan shi da ayan shi. Me shi na ana bashi Khadimul Islam? Tambaya, ana bashi? Amma sai kuka je kuka bashi dun da kun san abin da yake yi. Yanzu kuma kuka zo kuma kuna wani magana daban. Kaga mun ga munafuci ne. Shi yasa ya kamata su wanke kansu da kyau in za su yi siyasa, su serve al'umman manzan Allah, kuma musamman waɗanda suke ƙasar Najeriya, su yi shi saboda Allah, kar su yi shi da wani munafuci, su yi shi saboda Allah.
Shine kawai.
Domin kaga duba Nigeria fa, Brother Ibrahim, Nigeria nan wani kasa ne da yake an gana batun Nigeria duka mutanen Nigeria su san kamar Nigeria ya fi ƙarfin Nigeria fa, su sani fa. Nigeria ita ne jijiya na Africa, musamman kuma West Africa. Ka gani? Shi yasa in aka zo batun Nigeria duka ya shafi duk mutumin Africa, musamman kuma West Africa ya same ka.
Haka ne.
In kana neman gari ɗayan da yake in ta faɗi immediately Africa ranar nan nawa ya kamata a tashi a saya, shine Nigeria. Kuma West Africa kuma in kana so ka ga ECOWAS duka an kukulle maka border nan duka, an ce maka akwai matsala, bari wani abu ya tashi cikin Nigeria. Daga border sun duka an kulle, an samu matsala. Wani gari wasu ƙasashen nan ana matsala wurin nan bai affect, amma da an zo kan Nigeria to yana taba kowa. Shi yasa wani abu ne da yake example na ke so Nigeria tana lead by example. Ana yi abin nan da kyau, ya so sauran ƙasashen Afirka ne suna doka su kuma suna implement.
Ana koya.
Ana koya. Amma ka zo aka saura kai to ana yin wani abin da yake talakawa, in talakan Najeriya bai samu zaman lafiya da jin daɗi ba, ba wani cikin Afirka da talaka zai ji daɗi. Wannan shine gaskiya. Shine gaskiya. Ka gani? Shi yasa Ubangiji ya taimake shugabannin kirki wanda suke son su yi aiki saboda talakawa, su tanye rayuwar talakawa, kuma zalimai da suke sa kansu cikin kuma Allah tuna musu asiri. Brother Ibrahim, ba mu magana ka na ƙarshe musallama. Na'am.
To, Brother Fuad, na gode. Maluma dai wato kullum abubuwa ne na girmamawa. Wato su ne suke koya mana addini, kuma su suke nuna mana abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya turo na shari'a ta wajen fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dole muna girmama su. Kar su ba da wani ƙofa wanda zai zamto mutuncinsu ya zuba idanunmu wanda mu mabiya ne. Su ne suke karantawa mu gani, domin bai duk ranar da akwai wato wani babban ɗan siyasa marigayi Rimi daga Kano ya ce in ka ga 'yan siyasa sun haɗa kai da maluma to wannan lokaci talaka ya shiga uku. To kaga wannan magana nashi ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, to amma kuma gashi kusan tana fassaruwa. Masu 'yan siyasa sun haɗa kai da maluma, dama maluman su ne suka rage inda talaka kawai zai kai kukan shi kuma su faɗi gaskiya, domin faɗan Allah ne ba a tsoron kowa. To amma yanzu ta kai ga wasu daga cikin maluman da su jawo aya ko su jawo hadisi su karkata ta domin ta yi kyau ma wayannan maluma ɗin. To maluma dai su ji tsoron Allah, su kare mutuncinsu kuma su kare mutuncin wayanda mabiya bayan su kenan, wato talakawansu masu bin su, kar su bari talakawa su musu bore. Wannan shine magana ta ta ƙarshe, Brother Fuad. Na gode, Allah ya saka da kai.
Ni kuma kafin magana na ko in ce cikin magana na na ƙarshe, wasu maluman na kuma su ji tsoron Allah su bar karya. Ka gane ko? Su ji tsoron Allah su bar karya, domin wani lokaci ka ga wani ya kira kanshi malami, amma ya samu wani saɓani da kai kaɗan, shi kunduma maka wani babban karya, kai kuma kage. Ka gane? Cikin abin da yake ana saurin yi maka kage da shari da shi, shine sha fentin ga ce kamar kai ka je ka karɓo wani kwangila ne, an baka wani kwangila. Kaga wannan maganar na su bari ba adalci ba ne, ba adalci ba ne. Domin wani na ya disagree da kai, tila kai kuma baka gan abin nan kamar yadda yake gan abin nan, amma bai nuna kaman batun wani ko ya karɓa wani kwangila, wani kaza, wani kaza, wannan duka yana cikin sharri fa, yana cikin sharri. Ka gani, wannan ne ya kamata su yi ƙoƙari su bari. Don Brother Ibrahim, zaka ga wani ya zo kan mambar shi ya maka rantsuwa da Allah, Ya ce wani ga ya ji ya karɓi kwangila, wani ga kaza ne. Abin da ke isa nake wannan magana, ni da ke maganan ga an taba mini wannan shekantakan nan, ka gani?
Na sosai.
Inda yake mutum zai disagree da kai kawai, shi ka ga wani ya ja maka rantsuwa, wai ka je ka karɓi wani kwangila, wani wani lokaci sha kira kai, an kai ka ƙasashen da yake baka taba gan kasa ma, wai ka teori ma ka je ka karɓo.
Sosai ma. Haka ne. Baka taba ba. Haka ne, haka ne.
Ka gani? Da sauransu da ya kamata su bari, domin su kuma yanda ake gudu mutum a yi ma juna adalci da su kuma cikin wannan effort da su kuma suna su hahada sosai, su bari wannan kuma abin nan ba alaman mutumin kirki ba ne, makaryaci, musamman kuma malami kan mambar. Komin menene aka yi, ko menene za ka yi magana da kan magana da malami, kai dai yi saya kan mai shin ka yi magana game da abin da ya faɗi da abin da kuma kai kuma ka je ka gano na bincike, amma ban da batun wani kariya, wani sharri, wani ya ja karɓi kan gida, wani ya kuma da rantsuwa fawo da rantsuwa. In Allah ya tambaye ka malami na zaka ga ka faɗi. Sai ta wani lokacin na ga malamin da ke yawan irin wannan abin, ni ban trusting shi, ban trusting shi. Malamin da ya zo yan gaban sauri sauri no ya linkin ka da wani ka je ka yi kaza, ko da ke maganan kayi kariya ba gaskiya ba ne, an gano wannan abin na sai a wurin nan, amma wani aka kara wasu abubuwa kan mutum da sauransu da abin nan bai hold na wannan nan, ya kamata su ma su bari da domin na aka ce maka wai wani ya karɓi kwangila, 99.999% kariya suke yi. Kai, ban taba ga wani malami ɗaya da ya zo yi wannan rantsuwan ne kawo evidence kamar wani da yake magana gaskiya ja karɓi wani kwangila ba ne. Dukkansu da bakinsu suke fadiwa, wani ya ja karɓi kwangila, na rantsi da Allah, billahi lazi na wallahi, ka gani wannan kwangilan da ya karɓi, ba su kawo evidence ko ɗaya. Su kuma su kar su bar wani abin nan, ya so a su samu more respect kan mambar, domin malamin da yake bai zuwa kan mambar ya maka sharri, iya yi magana kana ba kana mishi adalci, kana kallon maganar shi nan a babin abin da ya fahimta, amma ba sharri ciki magananka da ka yi, shi yi maka magana shi kuma abin da ya fahimci, amma bai maka sharri. Irin wannan approach muke so malaman suna yi, ba yau ka zo ka yi wani sharri, gobe ka zo kuma ana binka da wannan sharri, shi zama ka abin kunya. Brother Ibrahim da masu sauraro, Fuad Umar from Kibla FM, muna hope dukan ku have a good day, good morning, good afternoon, good night. Ko muna ce muku salam, don shi na apply ko ina ne, ko cikin aljanna ma. Aljanna ka san ba rana, ba safiya, ba dare, ko akwai? Eh.
Babu, babu.
Eh, mutane to mutanen da suke cikin za su shiga jahannam, wurin nan da akwai kullun cikin duhu, no dare ne, kullun dare ne.
Eh,
Ka san Ah, wannan dare ne mana, a ce maka kana cikin wannan rami na kuma kana ga haske nur cikin jahannam, ba nur ba haske.
maluma za su zo su mana bayani.
Allah kiyaye, Allah ba mu duka janna. Brother Ibrahim, na gode da contribution ka. Fuad Umar from Kibla FM, muna ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.